A ta ai kuma sun yan Shi'a su wannan yana daga cikin shiriritarsu. Su ai wannan kumusin ne abin na walamu anna ma ghanimtum fa inna lillahi khumsahu, shi suka faɗaɗa. Ma ghanimtum ɗin nan, domin a Larabci yana iya ɗaukan ba wai sai abin da kuka samu a fagen daga ba, duk abin da ka samu, direban da kake ka samu, wanda kuma ba shine siyakin Alkurani ba. Siyakin Alkurani, walamu anna ma ghanimtum, yana magana ne kan abin da aka samu a fagen daga, shine siyakin magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan mun saurari abin da wannan halittar yake faɗa na cewa khumusi yana daga shiriri ta Shi'a, dalili ko ya ce wannan aya ta ayatul ghanima, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakini wa ibnis sabil. Yake cewa wannan aya ɗin wayi siyaƙinta, siyaƙi kamar yadda ya faɗa na aya ya zo ne a babin yaƙi. Babu shakka abin da ya faɗa haka ne, sai dai abin da za mu ba shi amsa a nan da farko shine ƙa'idan nan da sun yi imani da ita Ahlus Sunna wal Jama'a, mu ma mun yi imani da ita. Wannan aya da malaman tafsiri da malaman usulul fiqh suke kafa hujja da ita, wajja a wajen su suke kiran ƙa'idar da a al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, kamar yadda mu kuma a wajen mu muke kiran ƙa'ida cewa al-mawrid la yukhassisu al-warid, al-mawridu la yukhassisu al-warid. Wannan ƙa'ida ce wadda take wato ainihin sun yadda da ita, mun yadda da ita. Tabbas cewa wannan siyaƙin ayar, lafazin abin da ya zo cewa duk abin da wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in, duk abin da kuka yi ganimarsa, kuka samu ganima, ma'anar ganima a lugha shine mutlaqul fa'ida, duk wata fa'ida da kuka samu, duk wata fa'ida da kuka samu, Allah ya ce menene? Akwai haƙƙin Allah a ciki, akwai na manzon Allah, akwai na makusanta manzon Allah, sannan da wato ainihin miskinai da wato ibn sabil, ɗan tafarki, da kuma wato ainihin miskinai da ɗan tafarki. Da haka wannan aya ta tabbatar da haƙoƙi guda shida. Wannan mutum ya fitar da khumusi, wato 1/5 na abin da ya samu na fa'ida, Allah subhanahu wata'ala ya ce menene? Waɗannan haƙoƙi sun tabbata ga waɗannan. Da haka menene na farko, wannan ƙa'idar da kuka yi imani da ita, mu ma muka yi imani da ita, ta al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Wannan ƙa'ida za ta tabbatar mana da cewa menene? Ko da siyaƙi da kake dogara da shi, na'am, siyaƙin ayat ta zo ne a babin bayanin wato ainihin yaƙi, ayoyin da suka gabaci ayar da wanda suka biyo bayanta. Sai dai cewa abin da za mu ce maka, lallai tunda mutlaqin lafazin abin da yake nufi kowace iriyar ganima, da haka ba zai yi ka khassa sai ka ce ai iya ganimar yaƙi ake nufi ba. A ana nufin kowace iriyar fa'ida, sai in dai dalili khas ya zo, kamar yadda muna itikadi da haka, idan dalili khas ya zo ya keɓance wato ainihin banda ganima kaza, banda fa'ida kaza, banda fa'ida kaza, shikenan. Misali gado wanda yake muhtasab, dalili ya zo ya keɓance shi, fa'ida ce, amma mutum ba zai fitar da wato ainihin humusi a ciki ba, da wurare mabambanta. Wannan na farko kenan amsa da zan fara baka. Sannan amsa ta biyu cewa ko da siyaƙin aya ta zo ne a babin wato ainihin ganima ta yaƙi, sai dai cewa babi ne na taɗbiƙi kawai, taɗbiƙi ne, baya kore cewa wato tabbatuwar humusi a wuraren da ba na yaƙi ba. Sannan hatta a gurin kuku Ahlus Sunna wal Jama'a akwai hadisi yana na a cikin Bukhari, in ban manta ba, a hadisin Abu Huraira da yake cewa wa fi rikazi khums, wato ainihin a cikin taska ko abin da aka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa akwai khumsi a cikinsa. Da haka kenan khumsi ba iya yaƙi ba ne ba, hatta a rikaz a wajen ku, rikaz ba yaƙi ba ne, abu ne da yake abin na ƙarƙashin ƙasa, wasu al'ummatai suka binne shi, in mutum ya tono shi, hadisi ya ce akwai khumsi a wajen ku. Kenan ba iya ganimar yaƙi ba ne khumsi yake tabbata, hatta a wajen ku akwai abin da ba ganimar yaƙi ba ne kuma akwai khumsi a cikinsa. Da haka batun ka ce shiriri ta 'yan Shi'a ce ta sa suka keɓance, suka faɗaɗa ma'anar ayar, ba haka ba ne. Na farko, a yaren Larabci in aka ce ganima ana nufin duk wata fa'ida. Na biyu, siyaƙin da ka kafa hujja da shi ba zai taimake ka ba, domin kuwa menene muka ce? Al-mawrid la yukhassisu al-warid. Sannan kamar yadda kuke cewa al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, kamar yadda kuke kiran wannan ka'ida, kun yarda da ita, mu ma mun yarda da ita. Bugu da ƙari akan cewa ya kamata ka sani Shi'a ba sun dogara da iya wannan ayar ba ne kawai a babin wato ainihin khumsi da suka Tafi akan khumusi ba iya ya keɓanci yaƙi wani, a'a, akwai ruwayoyi, hadisai da ka zo daga Ahlul Bait alaihi salam ingantattu a wajen Shi'a, bugu da wannan ƙari da wannan aya ɗin da kuma waɗancan hadisai. Da haka bai kamata ka naƙashe Shi'a da iya wannan ayar ba, ka kira wai abin da suka tafi akai wai shiririta. Sai ka kayar da dukkanin dalilan wato da Shi'a suka dogara da shi na daga hadisai da tafsiri na lugha da wato ainihin usul na lafazi da ake amfani da su a usulul fiqh. Sai ka kayar da duk waɗannan dalilan tukunna zaka ce a shiriri ta yan Shi'a. Amma kawai ka naƙashe aya guda ɗaya, hatta munakasha ka bata cika ba, sannan kuma ka ringa wato ainihin siffanta yan Shi'a da kalmomi da ka faɗa mabambanta. Sannan da kake cewa wai duk abin da mutum ya samu, ko menene, ko menene, ko kyauta ce, wai kace wai za a ba marja'i.
Maganar yanzu su a wurinsu, kowa duk abin da ya samu, duk riban da za ka samu, ke kyautan da za a baka, ko menene, sai ka da kashi 1 cikin 5 ka ba wa marji'i.
Wanda wannan magana haƙiƙanin gaskiya ba daidai ba ne ba. Wannan wato ainihin khumusi, duk da a lugha mun faɗa mun ce ma'ana ce mutlaqa, sai dai akwai a ruwayoyi da hadisai ingantattu da suka zo suka lissafa abubuwan da ake cire khumusi a ciki. Ko da mun ce ma'aya wato ainihin ma'anarta mutlaqa ce, ta yi shimulin dukkan fa'ida, amma mun sa ƙaidi muka ce sai in dalili ya zo ya fitar da abu sannan zai fita. Kuma tabbas akwai ayoyi, hadisai da yawa da suka zo da suka fitar da wato waɗannan abubuwan. Amma khumusi mu ba mu ce a dukkanin komai kamar yadda kake nuna wai ko menene mutum ya samu wai sai ya ɗauka ya kai wa marja'i a 1 bisa 5 ba. Gaskiya shi a ba su faɗa haka ba. Abubuwan da aka ke fitar da khumusi ba su fi guda shida ko zuwa guda bakwai ba. Abubuwa shida ne zuwa guda bakwai, kamar irin su wato alkanz, alma'adin, wanda alkanz kun yi imani da shi shine alrikaz da alma'adin, da kuma khumusi na fadilul ma'una wanda yake ra'ayi ne mashhuri a wajen Shi'a, da kuma khumusi na ganimatul harb, da dukiyar da aka cakuɗa ta da halal da haram, ba a san miƙidari da gwargwado ba, a san kammiya ba, ba a san wato ainihin kaifiyar da za a fitar da ita ba, da sauran wato mawarid da aka ambata guda shida ko bakwai. A nan ake fitar da khumusi, gurare ne guda shida zuwa bakwai. Amma menene ka ce wai duk abin da mutum ya samu a Shi'a, wanda wannan magana babu adalci a cikinta, kuma babu tahqiqi da ada'i na amana ilmi a ciki. Faɗin ka kuma cewa wai sai ka ba marja'i duk abin da ka samu, sai ka ba marja'i 1 bisa 5.
Abin da ya samu, duk riban da za ka samu, ke kyautan da za a baka, ko menene, sai ka da kashi 1 cikin 5 ka ba wa marji'i.
Allahu akbar! Wannan magana ma ba haka ba ne ba, bawan Allah, ba haka ba ne ba, ba mu faɗa haka ba. Tabbas khumusi ana ba marja'i, amma ba marja'i ake ba bima huwal marji saboda yana marja'i na Shi'a ba. A'a, ba shi ake ba, ba marji'i ana ba shi khumusi ba ne, ba marji'i ake ba ba. Khumusi ana ba da shi ne ga wannan mawarid da aya ta kawo: fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Waɗannan abubuwa, waɗannan gurare su ne mawarid sarfil khums. In ka koma littattafan fiqh na Shi'a, zaka ga waɗanda suka cancanta a ba su khumsi akwai sharuɗan su da sifofin su. Waɗannan guda shida Allah ya riga ya raba waɗanda ake ba khumsi, babu kuma sunan marja'i a ciki. In kaga an kai khumsi wajen marja'i, ana bashi ne saboda bi itibar cewa shine jagora na addini, jagora na al'umma, ya fi su sanin wato ainihin kaifiya da zai yadda zai sarrafa da waɗannan hukuk ɗin ga ma'abotansu. Yasa zaka ga dukiyar da khumsin a hannun maraja'i suke. Amma menene, in kaga marja'i ya yi tasarrufi da wannan, ala fardin suna amfani da shi. In kaga ya yi amfani da marja'i ya shiga da to yana ɗaya daga cikin wato ainihin ya karɓi khumsi ne da sunan haqqus sada walidhil qurba, ya shiga ƙarƙashin walidhil qurba. Amma in dai ba da wannan unwanin ba, ba zai yi marja'i ba, marji'i ake ba ba. Kawai ana kaiwa ne marja'i saboda shi ya san inda za a sarrafa, ya sarrafa da khumsi a cikin sahamul Imam da sahamus sada da kuma sauran khumsin mabukata, wato ainihin talaka, liyatama da dhil qurba da wato ainihin ibn sabil. Sai kuma haƙƙin Allah da manzon Allah, dama wannan sahamul Imam ne da haqqus sada. Da haka wannan magana taka kuskure ne, wai ana ba marja'i. Sam sam sam, ba marja'i ake ba khumsi ba. In kaga an ba marja'i, da unwanin yana da khibra da ƙwarewa da wayewa na sarrafar da waɗannan abubuwan, amma ba marja'i ake ba khumsi ba. In Shi'a ba malaman su suke ba khumsi ba, kamar yadda ba kai ba da yawan ku kuna faɗa wannan magana ta ƙarya da sharri don ku ɓata 'yan Shi'a. A'a, 'yan Shi'a wannan dukiyar ba malaman su suke ba ba. Waɗannan ba mutum a gurare shida da Allah ya zayyano Alƙur'ani, nan ake kai waɗannan dukiya.
Sannan maganar da kai kake cewa wai kamar Zakzaki a Najeriya, yana nufin wato ainihin kamar Sheikh Ibrahim Zakzaki, ya ce wai a matsayinsa na marja'i shi ma wai ana kai mai khumusi, yan shi'a duk abin da suka samu suna kai mai khumusi.
Marji'i yanzu kamar Zakzaki a nan Najeriya, aka ga marji'insu ne. Saboda haka duk ɗan shi'an Najeriya dolensa ne duk abin da zai mallaka, komin yawansa, ko kyauta za a bashi, dole kashi ɗaya za a kai wa marji'insu.
Wanda wannan magana taka na farko akwai ƙarya a cikinta, sannan kuma cike take da jahilci da toshewar basira. Dama in dai za ku yi magana mun faɗa akan shi'a, to sai kun faɗa abin da ba haka bane, kun cakuɗa ƙarya da gaskiya, saboda ba ku sani ba, ba ku san ba ku sani ba, kuna magana da sunan kun sani. Abin da yake faruwa shine, na farko abin da yasa nace jahilci ne a maganar nan taka, duk Najeriya ba duk Najeriya ba, kai duk Afirka ma babu marja'i. Wane ne marja'i? Shine wanda yake mujtahidin da ya tattara dukkan sharuɗai kuma ake taƙalidi da shi, ake bin sa, yake da mabiya a wato ainihin fatawa da kuma jagoranci na addini. Wannan shi ake cewa marja'i a shi'a. Duk Afirka kuma babu marja'i da wannan unwanin, babu shi. Hatta Shek Zakzakin da kai faɗa da jahilci, kai mai ƙarya, kace wai ana kai mai kuɗi saboda shi marja'i ne, ba marja'i bane ba. Da Afirka ma ba marja'i. Shi kanshi akwai karatun da yake faɗa, yake cewa wato ainihin shi ba mujtahidi bane ba, yake faɗa, yana nan da ya bayani a yau taklif, ya magana ce shi ba mujtahidi bane ba. Da haka ƙarya kake yi, wannan magana ka faɗa jahilci ne a cikinta. Duk Najeriya shi ba a kai mai kuɗi wai da sunan shi wato ainihin kuɗin khumusi, ana kai Shek Zakzaki wa kuɗin khumusi kamar yadda ka faɗa, wai duk abin da 'yan shi aka samu sai sun kai mai 1/5. Lallai ba haka bane ba, wannan magana cike take da jahilci da ƙarya. Sannan abu na biyu, shi ba mujtahidi bane, ba marja'i bane, shi da kanshi ya faɗa. Da haka wannan magana take taka a toshewar basira ce. Duk sannan za ku yi magana sai kun faɗa abu na toshewar basira a cikinta. Lallai kuma abin da ka faɗa ba haka bane ba. A dunkule wannan maganganun da ka faɗa su ne shiririta da shirbici, amma sai ka ce 'yan shi'a wai suna shiririta a harkar khumsi, bayan kuma kai ne kai maganganu na shiririta da shirbici. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah, albarkacin khumsi yasa ba mu zamanto karnukan gwamnatoci ba. A tarihin 'yan shi'a ba sa zamowa karnukan gwamnatoci, saboda ba sa dogara da wata gwamnati, ba sa wuɗu ba da wato umarnin gwamnati, sai abin da gwamnati ta so za su faɗa. Saboda menene? Suna jira gwamnati ta watsa musu na miya, gwamnati ta watsa musu na masa da zuma. Saboda menene? 'Yan shi'a sun dogara da ƙafarsu, suna da abin da suke kula da talakawansu, suna da abin da suke kula da marayunsu, suna da abin da suke kula da sharifan cikinsu, suna da abin da suke kula da al'amuran karantarwa da addini, hauza ta tsayu, wanda shine khumusi. Amma ku da ba ku da wannan, kun musa wannan bayan ya tabbata alqur'ani, ya tabbata hatta a cikin hadisanku na cewa wa firrikazi khumsun, kuka musa wannan, sai zamanto kullum kuna wahale, kuna bauta wa gwamnatoci, kun zama bayan azzalimai. Mu kuma mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nesanta mu daga wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.